Masu saurare, barkanmu da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce alakarsu da Amurka ka iya gyaruwa bayan cacar baki tsakaninsa da Donald Trump. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dole ne a aiwatar da kashi na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Masana a Najeriya na ci gaba da yin sharhi game da hukuncin kotun kolin ƙasar kan kasan kuɗaɗen gwamnatin tarayya na jihar Rivers.
An ce eh, idan mutum ya fita daga jam'iyya ya koma wata jam'iyya, ɗan majalisa ya fita daga wata jam'iyya ya koma wata jam'iyya, to ya asarar kujerarsa. To amma kafin a ce ya yi asarar kujerarsa, akwai tanade-tanade da aka yi.
Muna kuma tafe da shirin Lafiya Zinariya, amma kafin nan ga labaran duniya tare da ni Rabi'atu Kabirrinka. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce alakarsu da Amurka ka iya gyaruwa bayan cacar baki tsakaninsa da Donald Trump da mataimakinsa JD Vance a fadar White House a gaban 'yan jaridu. Mr. Zelensky ya ce Ukraine na buƙatar yin haɗin gwiwa tsakaninta da Amurka a yaƙin ta da Rasha. Trump ya ce shugaban na Ukraine yana da girman kai da wuce gona da iri. Ya yi zargin cewa Zelensky baya son zaman lafiya da Rasha, inda ya kuma gargaɗe shi kan ƙin sanya wa yarjejeniyar da za ta ba Amurka damar kwasa albarkatun Ukraine hannu.
President Trump's priority is doing a deal with Russia.
Wakilin BBC kenan yake cewa a bayyane yake ƙarara abin da Trump ya ba mahimmanci shine cimma yarjejeniya da Rasha ta hanyar daidaita alaƙar su. Rasha ta bayyana jin daɗinta kan cacar bakin Amurka da shugaban Ukraine. Tsohon shugaban Rasha Dmitry Medvedev ya ce an ci mutuncin Zelensky. Tsohuwar mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Rasha Maria Zakharova ta ce shugaba Trump ya nuna dattako da bai kai wa Mr. Zelensky bugu ba. Kwamandan sojojin Ukraine ya ce dakarunsa suna goyon bayan duk wani mataki da Zelensky ya ɗauka. 'Yan jam'iyyar hamayya ta Democrat a Amurka sun ce Trump ya zubar da ƙimar ƙasar a idon duniya. Biyo bayan cacar baki tsakanin shugabanni biyu, babbar jami'ar harkokin waje ta ƙungiyar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce a bayyane yake ƙasashen duniya na buƙatar sabon shugaba, inda ta ƙalubalanci Turai wajen ganin ta tabbatar da haka. Yawancin shugabannin Turai sun fito sun bayyana goyon bayan su ga Ukraine. Mai magana da 'yan Firaministan Birtaniya ya ce Keir Starmer ya yi magana da dukkan shugabannin biyu, Trump da Zelensky, kuma yana yin duk mai yiwuwa wajen ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a Ukraine.
No details about the calls the Prime Minister made to President Trump.
Wakilin BBC ya ce sai dai babu cikakken bayani kan tattaunawar da Prime Minister na Birtaniya ya yi da shugabannin. To labaran na zo maku ne daga nan BBC. Sabon Firaministan Lebanon ya buƙaci dakarun Isra'ila su janye gaba ɗaya daga gabashin ƙasar. Dakarun Isra'ila na ci gaba da kasancewa a yankin tun bayan yarjejeniyar tsagaita wuta da ta fara aiki a watan Nuwamba. Isra'ila dai ta ce tana samar da tsaro ne kan iyakokinta saboda har yanzu Hezbollah na ci gaba da gudanar da ayyukanta a yankin. A wata ziyara da ya kai a ƙauyukan gabashin ƙasar, Nawaf Salam ya ce yana neman goyon baya daga ƙasashen waje domin ganin dakarun sun janye gaba ɗaya daga yankin. Yayin da wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza kashi na farko ke karewa a yau Asabar, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce dole ne a aiwatar da kashi na biyu tsakanin Isra'ila da Hamas. Antonio Guterres ya bayyana haka ne bayan da Hamas ta kira ga ƙasashen duniya da su matsawa Isra'ila lamba domin ganin ta ba da haɗin kai wajen shiga yarjejeniyar. A wani ɓangare, Amurka ta amince da sayar da bama-bamai da kayan soji ga Isra'ila na sama da dala biliyan 3. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Ukraine ya yi tunanin barin fadar White House ta Amurka a ranar Juma'a da kyakkyawar fahimta a ganawarsu da Donald Trump, haɗe kuma da batun sanya hannu kan yarjejeniyar albarkatun ƙasa da zai baiwa Amurka gagarumar damar cin moriyar arzikin Ukraine, yayin da shi kuma Zelensky ke son a jaddada ba su tsaro da makoma mai kyau. Sai dai ganawar Vladimir Zelensky da Trump a gaban 'yan jarida ba ta yi daɗi ba, inda suka kaure da cacar baki cikin ɓacin rai, abin da ya kai ga shugaba Trump da mataimakinsa JD Vance na nuna cewa Zelensky bai gode wa shekarun da aka kwashe Amurka na taimaka ma ƙasarsa ba. Ga dai Umaima Sani Abdulmumin da wannan rahoto.
A wani lamari mai kama da kwancewa Zelensky zani a kasuwa da Trump da mataimakinsa JD Vance suka yi, mataimakin shugaban na Amurka ya fara da sanar da Zelensky cewa wajibi ne a kawo ƙarshen yakinsu da Rasha ta hanyar diflomasiyya.
Zelensky ya mayar da martani da tambayar cewa wace irin diflomasiyya? Daga nan ne kuma JD Vance ya zargi Zelensky da kasancewa mara girmama mutane. Nan take kuwa abubuwa suka ci gaba da dagulewa, inda Trump da mataimakin nasa Vance suka zargi shugaban Ukraine da rashin godewa Amurka tsawon shekaru 3 na yaƙin duk da taimakon da ta baiwa ƙasar shi. Trump ya gargaɗi Zelensky kan cewa ba shi ne ya kamata ya faɗa wa Amurka abin da za ta ji ba. Jim kaɗan da soma wannan taro ba tare da an kammala sauran abubuwan da aka tsara ba, Trump ya umarci Zelensky ya fice daga fadar White House. A lokacin da suke cacar bakin, 'yan jarida da ake kumfar bakin a gabansu sun tambayi Donald Trump ko matakansa na nuna cewa yana tare da shugaban Rasha Vladimir Putin ne. Nan take kuwa ya mayar da martani.
I'm not aligned with Putin. I'm not aligned with anybody. I'm aligned
Bana tare da Putin, bana tare da kowa, ina tare ne da Amurka kaɗai da kuma mutanen kirki na duniya. Ina tare da duniya kuma ina son na karkare wannan batu. Kun ga ƙiyayyar da Zelensky ke nuna Putin na da girma sosai, shi yasa ƙoƙarin da nake na sulhu ke neman gagara. Ƙiyayyar da tsana ta yi yawa, kuma na fahimce shi tunda ina da tabbacin haka abin yake a ɗayan ɓangaren ma. Amma ni ina ƙoƙarin ganin an wuce wurin ne, saboda ni ma ina da nawa taurin kan sama da kowa.
You're never going to get a deal that way.
Shugabannin Rasha dai sun yi ta mayar da martani bayan wannan cacar bakan, inda tsohon shugaba Dmitry Medvedev ya ce Mr. Zelensky ya gamu da cin mutunci mafi dacewa a gare shi, yayin da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje a Rasha take cewa sun yi mamakin yadda aka karkare wannan musayar yawu ba tare da Mr. Trump da mataimakinsa sun kai wa Zelensky bugu ba. Sai dai shugabannin Turai ba su ji daɗin yadda abubuwa suka juye ba, sannan sun riƙa aiki martanin nuna goyon baya da ƙarfafa gwiwar Zelensky da Ukraine. A tattaunawarsa da BBC, tsohon jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya kuma tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaron ƙasa John Bolton ya ce abin da Trump da Vance suka aikata tamkar zubar da mutunci da ƙimar Amurka ne a idon duniya.
It's a disaster. And I think it's.
Ya ce abin Allah wadai ne, ba ɓoyen yanayi ba ne. Wannan na nuna Donald Trump da JD Vance na tare da Rasha a wannan rikici. Dole su ɗau laifin abin da ya faru a fadar gwamnati kuma su ɗau alhakin duk abin da zai biyo baya. Yadda nake ganin abubuwa, wannan yanayi ba alheri ba ne ga makomar Amurka. Dangantaka dai ta yi tsami tsakanin Amurka da Ukraine da kuma Tarayyar Turai tun bayan da Donald Trump ya sanar da ƙudurinsa na tattaunawa da shugaban Rasha Vladimir Putin domin lalubo hanyar kawo ƙarshen samaman da Rasha ta ƙaddamar a Ukraine. Sai dai Zelensky da sauran ƙasashen Turai sun bayyana cewa babu wata yarjejeniyar zaman lafiya da za a cimma game da yaƙin ba tare da an sanya Ukraine da ƙasashen Turai a ciki ba.
A gaishe da Umaima Sani Abdulmumin da rahoton da ta haɗa mana. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya ce Amurka ta dakatar da bayar da kuɗaɗen tallafin ayyukan jin ƙai da ci gaban al'umma da UNICEF ɗin ke a wasu sassan duniya. Bangarorin da matakin ya shafa sun haɗa da na tallafawa 'yan gudun hijira da yaƙi da cutar shan inna da kuma HIV. UNICEF ya ce hakan zai haifar da ƙaruwar mace-mace a duniya, musamman ma ƙananan yara. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Asusun na UNICEF ya gargaɗin cewa dakatarwar ta shafi kashi 90 cikin 100 na kuɗaɗen tallafi da Amurka ke baiwa asusun wajen gudanar da ayyukansa, wanda kuma yin hakan zai shafi ƙananan yara da kuma janyo mutuwarsu a duniya. Asusun na UNICEF ya ce tuni matakin gwamnatin Trump na dakatar da ayyukan jinƙai a ƙasashen waje ya shafi ayyukansa da dama, ciki har da rufe asibitoci a ƙasar Haiti da kuma rage kashe kuɗi a ɓangaren ilimi da asusun ke yi ga yara a ƙasar Lebanon. Gwamnatin ta Amurka ta bayyana soke tallafin kuɗaɗe da zai shafi fannoni 5,800 na yaƙi da cututtuka a duniya, musamman ma a ƙasashen Afirka. Matakin dai ya shafi ƙungiyoyi da hukumomin da ke lura da 'yan gudun hijira da masu yaƙi da cututtukan da suka haɗa da tarin fuka da zazzaɓin cizon sauro da samar da rigakafin cutar shan inna da tallafawa mata masu juna biyu domin rage yawan mutuwar su a 'yan haihuwa da kuma cuta mai kare garkuwar jiki ko HIV. Bangarorin da Trump ya janyo tallafin sun hada da tallafin kuɗi da dala miliyan 131 da ake ba asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya domin yaƙi da cutar shan inna da ke amfanar miliyoyin yara a duniya. Sai dala miliyan 90 da ake amfani da su wajen yaƙi da zazzaɓin cizon sauro da ya kumshi allurar rigakafi da magunguna da sayan ragar sauro da kuma yau kimanin mutum miliyan 53 magani, da kuma dakatar da wani shirin samar da ruwan sha ga mutum 250,000 waɗanda yaƙi ya raba da muhallansu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, sai shirin samar da magunguna da abinci da ruwan sha mai tsafta ga kimanin mutum 150,000 waɗanda rikicin ƙasar Habasha ya daidaita. Amurka dai na samar da kusan kashi 47 cikin 100 na kuɗaɗen agaji ga ayyukan jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. Masana fannin shari'a a Najeriya na ci gaba da yin sharhi game da hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke wanda ya haramta wa babban bankin ƙasar wato CBN ba gwamnatin jihar Rivers kasan kudadenta daga kasafin lalitar tarayya, har sai majalisar dokokin jihar da aka amince da ita bisa doka ta amince da kasafin kuɗin gwamnatin jihar na bana. Malam Muhammad Shu'aib, wani lauya mai zaman kansa da ke Abuja babban birnin tarayyar Najeriya, ya bayyana yadda yake kallon wannan hukunci a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Duk da cewa dai judgment ɗin ba a riga an raba shi ba, ballantana a ga ainihin dalilan da ita kotun koli ta dogara a kai wajen yanke wannan hukunci, amma hukuncin ta hukunci ne wanda yake kuma dole ne a yi amfani da shi. To ta duba ta gani, ta ce ita kotun ɗaukaka ƙara da ta rushe hukuncin kotun farko ta yi kuskure inda ta ce kotun farko ba ta da hurumin sauraron wannan shari'ar. Ta ba da dalilanta da suke ganin cewa ai ita kotun farkon tana da hurumi, saboda haka nan abin da ta yi yayi daidai.
To amma me kake ganin ita kotun koli ta dogara da shi game da wannan hukunci?
Abin da ta dogaro a bisa fahimta ta da shi shine, kasan su da'awar shi gwamna da mutanensa, da'awarsu shine tun da waɗancan mutanen guda ko su 26 ne ko da bakwai ne sun fice daga jam'iyyar PDP sun koma APC, to saboda hakan nan sun yi asarar kujerunsu. To saboda hakan nan tun da sun yi asarar kujerunsu tamkar ba sa majalisa ne. To saboda haka wancan 'yan tsiraru su huɗu ne ko su shida ne da suka rage, su ne kawai wanda a doka, a fahimtar su a doka su ne 'yan majalisa, saboda hakan nan da su suke abin nan. To abin da ita kotun koli ta jawo hankalin mutane shine an ce eh, idan mutum ya fita daga jam'iyya ya koma wata jam'iyya, ɗan majalisa ya fita daga wata jam'iyya ya koma wata jam'iyya, to ya asarar kujerarsa. To amma kafin a ce ya yi asarar kujerarsa akwai tanade-tanade da aka yi wanda yake sai an bi su diddiki sannan za a ce ya yi asarar kujerarsa. Akwai abubuwan da ya kamata a yi kafin a ce ai ya yi asarar kujerarsa. Kamar alal misali,
Kamar waɗanne kamar waɗanne tanade-tanade kenan?
Yau alal misali dole sai speaker ya ce ya yi announcing cewa wane da ya fita daga wannan jam'iyya ya koma wancan jam'iyya ya asarar kujerarsa. To kaga irin wannan abubuwan ba a yi ba. To amma abin la'akari da shi a nan shine su waɗannan mutane waɗanda suka fita ɗin suka koma wata jam'iyyar, speaker ɗin ma yana cikin su. To kaga an shiga cikin wata tsaka mai wuya ne wanda yake shine su gwamnan suke cewa sun yi amfani da abin nan da ake cewa a turance doctrine of necessity.
Okay.
Wato abu ne wanda yake buƙata ce ta taso cikin gaggawa wanda yake ba za a iya cewa za a tsaya ba a yi komi a kai ba. A nan Rivers suka ce sun yi amfani da wannan dama da doka ta ce in abu ya taso cikin gaggawa babu wani tanadi da aka yi, to za a iya yin abin da aka ga ya dace don a ci gaba da harkokin yau da kullum na mulki. To abin da suka yi amfani da shi, amma daga dukkan alamu kotun koli bata yarda da abin da suka yi ba. Ta ce su koma su je su yi abin da ya kamata.
To da yake hukuncin ya kasance a haka, me ya rage wa ita gwamnatin jihar Rivers?
Ba wani abu da ya rage mata illa ta je ta zartar da hukuncin da ita wannan kotun koli ta ba da. Saboda ita ce an ka tuna Hausa ake cewa daga ita sai Allah ya isa. Ni dai ban ga wani abu da za su iya yi ba illa su je su zauna su ga yadda za a shawo kan lamarin.
Malam Muhammad Shu'aib wani lauya mai zaman kansa da ke Abuja babban birnin tarayyar Najeriya. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar. Rabi'a Cika ciki gabatar maku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun ji cewa Rasha ta bayyana farin cikin ta ƙarara kan cacar baki da ta faru tsakanin Trump da Zelensky. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya tare da ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na yau zai duba batun fatar da ke fitowa ƙunshe da ruwa a jakar ƙwayayen mace. Shin abin fargaba ne ko kuma a'a?
Halittar da Allah ya wa mace tana da jakunkuna biyu da ke ɗauke da ƙwayaye a jikinta, kuma kamar yadda masana kimiyya suka bayyana, ana halittar kowace mace da ƙwayayenta tun lokacin tana ciki. Sai dai ƙwayayen na girma bayan ta kai shekarun fara jinin al'ada. Duk wanda ya girma, in ma ya haɗu da maniyin namiji a samu ɗa, ko kuma ya lalace fita daga jikinta a matsayin jinin al'adar da mafiya yawan mata ke yi duk wata. Sai dai aka samu wani tsiro na fata mai kamar 'yar jaka kunshe da ruwa da kan fito a jakar ƙwayayen mace, wanda a likitance ake kira ovarian cyst. Abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa ta yi mana nazari kan wannan batu, ga kuma abin da ta tattaro mana.
Hukumar Lafiya ta Burtaniya NHS ta bayyana manyan ayyukan jakar ƙwayayen mace guda biyu da cewa suna fitar da ƙwai kusan kowane kwana 28 a wani ɓangare na jinin al'adar mace. Haka kuma suna fitar da wani sinadarai biyu, estrogen da kuma progesterone, waɗanda ke taka muhimmiyar rawa a wajen haihuwar 'ya'ya. Hukumar ta ƙara da cewa tsiron fatar mai kamar jaka da ke kunshe da ruwan kan fito ne a jakar ƙwayayen biyu da mace ke da su ko kuma a ta fito a ɗaya daga cikinsu. Inda ta ƙara da cewa wannan jaka mai ruwa ba kasafai take bayyana wasu alamomin cewa tana nan ba. Sai dai idan ta fashe ko ta girma sosai ko ta murɗe ko kuma ta danne magudanan da ke kai jini ga jakunkunan ƙwayayen mace. Sannan idan aka samu ɗaya daga cikin hakan, mace za ta iya fuskantar wasu alamomi da suka haɗa da ciwon Kwankwaso da jin zafi lokacin saduwa da yawan zuwa fitsari da kumburin ciki. Kana za ta iya samun zubar jinin al'ada mai yawa ko mara yawa ba kamar yadda ta saba ba, ko kuma ma jini ya dinga yi mata wasa. NHS ta bayar da shawarar zuwa asibiti don ganin likita idan mace ta ji wani ko wasu daga cikin waɗannan alamomin saboda a tabbatar da abin da ke damunta. Kuma kasancewar an fi alakanta wannan fatar mai ɗauke da ruwa a jakar ƙwayaye ga mata masu zubar da jinin al'ada, lamarin kan shafi matan da suka daina ganin jinin ma, in ji ta. Amma hukumar ta yi ƙarin haske da cewa yawancin matan da suka daina yin jinin sun fi fuskantar haɗarin samun sankarar jakar mahaifa. A cewar ta, ko da yake ba kasafai wannan fatar mai kunshe da ruwa ke hana haihuwa ba, amma tana iya sa ɗaukar ciki ya yi wuya. Kuma idan har ta kama aiwa mace aiki don cire tsiron, likita zai yi bakin ƙoƙarinsa wajen ganin an yi tiyata ba tare da ta shafi jakar ƙwayayen ba, ta yadda za ta iya ci gaba da haihuwa. Haka zalika, idan ya zama dole ana iya cire jaka ɗaya a barta da ɗaya. Amma idan matsalar ta kai makura da sai an cire jakunkunan ƙwayayen mace duka biyu, to hakan na nufin ba za ta iya haihuwa ba. Sai dai hukumar ta ce tana da wata manufar da take bayar da shawarar ɗauka ta jira ta gani, inda ta ce ƙarƙashin wannan manufar ba a yin magani nan take ga macen da ke da wannan tsiron, sai an sake mata hoton ciki bayan wasu makonni ko watanni don ganin ko yana nan ko kuma ya baje. Idan ya baje, to ba wani mataki da ake ɗauka, amma idan ya ci gaba da kasancewa, a sannan ne za a iya bayar da shawarar a yi wa mace tiyata.
To shirin Lafiya Zinariya ya ziyarci jihar Katsina wadda ke arewa maso yammacin Najeriya, kuma a can ne na zanta da wata ƙwararriyar likitar mata, Dr. Hurera Umar, wadda ke aiki da asibitin Babbar Riga a jihar. Ga yadda zantawar mu ta kasance kan wannan batu.
Ovarian cyst kamar wata jaka ce da fata ta lulluɓe da kuma ruwa cikinta. Shi ne ake ce ma cyst. Idan irin haka ta faru amma a jikin ovary, nan mata ke nasa kwai a can cikin ƙashin ƙugu, guda biyu ne, ɗaya dama ɗaya hagu. So idan wannan fata da ruwa lulluɓe wanda ake ce ma cyst ya faru a jikin ovary, shine ake kira ovarian cyst.
Yana da wani alamu da zai nuna cewa mace tana fama da shi?
Shi ovarian cyst ɗin yawanci baya gwada komai da kuma kashi biyu ma ne. Yawancin lokaci baya gwada komai, sai dai ko in ya girma ne haka ko kuma mai matsalan ne shine za a ce ga matsalolin da yake gwada. To kuma matsalolin da yake nunawa a irin hakan, za ki ga kamar in ya girma da yawa mutum zai riƙa jin kamar ana tura wajen, wani abu na janyowa saboda abu ya yi nauyi da baya nan ya girma. Ko kuma idan akwai wanda ake ce ma functional cyst, shi wanda zai iya saboda yana fito da wasu sinadarai da za su iya aiki kan mahaifa, zai iya sakawa a ga ana zubar da jini, zai iya sa ciwon mara, zai iya saka ciki yayi ta ciwo, har ma wani lokaci sai an kai mutum asibiti idan kenan kamar ya murɗe, wanda muke ce ma toshin.
Ko kuma ya an samu accident ake ce ma abubuwan, ko kuma ya zo ya fashe, jini ya zuba ciki haka da sauransu. Akan ga irin waɗannan alamomi. Amma yawanci cyst baya cika ka nuna wata alama tun bana in ba shi da girma.
To kin ce kashi biyu ne, ko za ki bayani akan kowane kashi?
To shi wanda simple cyst, wato shi ovarian cyst mai sauƙi kenan. Yawanci za ki ga ba shi da girma, kuma ko a yanayin yadda halittar shi yake kawai jaka ce da ruwa ciki dan haka ƙarami, ba mai girma ba. Sai kuma akwai wanda ake ce ma complex kenan, kamar cyst mai sarƙaƙiya. Shi za wani lokaci za ki ga bayan ruwan akwai lamniya lamniya haka ciki da abubuwa ma cikin ruwan da suka taru. Kuma sana mai sauƙin ba a cika damuwa ba, za ki ga kawai in an gani yawanci in an zo ɗaukan hoton ciki za a iya ganin shi, kuma zuwa wani lokaci ma in an sake yi za a iya ganin ya ɓata babu shi. Amma shi wanda ake ce ma complex ɗin mai sarƙaƙiya kenan, shi ne muke tunanin yake da matsala. Wani lokaci sai an bi an dudduba an gashin ba dai zai zama daji ba da sauransu. Sana kuma in yana da girma shi ma sai a cire, ko kuma ya danganta ga yadda aka same shi.
To likita, shi wannan tsiron mai kunshe da ruwa da ake kira cyst, a ko ina yake fitowa ko kuwa sai a jakar ƙwayayen mace?
Kin san ga mahaifa ga hannun mahaifa, sai waɗannan halitta su kuma guda biyu suna gefe da gefen hannun mahaifa, ana ce musu ovaries, suke suna nan makalansu haka suna raito inda ake fitar da kwai, nan ake nasa kwai. To su ne ake ce ma ovary din. In aka ce ovarian cyst, nan ya fito kenan. Cyst kuma yana iya fitowa a ko ina cikin jiki. In ya fito sai a faɗi a ce cyst ɗin kaza a wurin da ya faɗi, amma wannan na ovary a jikin ovary yake fitowa, a jikin inda ake nasa kwai.
To kamar me ke janyo shi?
Misali maganar simple cyst, ba wani abu ta sha ba komai ba, wuri ne ana ta nasa kwai duk wata akwai ƙwayaƙwai a ciki, suna ta ƙoƙari an aika musu saƙo daga ƙwalwa wani ya girma cikinsu, suna ta ƙoƙarin su girma su girma. In aka yi sa'a wanda ya girma ya girma har ya zama ya riƙa zai iya fita daga inda yake. To daidai inda ya ɓallo ɗin nan, abubuwa ne da ba a gani a ido, microscopic ake cewa. To daidai inda ya ɓallo a jikin inda ake nasa ƙwannan, to wurin kin san idan wuri ya zo zai warke haka zai iya ɗuran ruwa da sauransu. To shi ne yake yin wannan, sai jaka ta ɗan taru da ruwa. So mai sauƙin ya danganta, tunda dai mace tana yin al'ada wata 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 rana za haka za ta iya faruwa, amma kuma bayan lokaci wata 3, 4 har zuwa 6 sai kiga kuma ya ɓace babu shi. Kin ga wannan ba cewa za a yi wani abu ya kawo shi ba, haka abin yake, ana ce mishi physiologic cyst shi wannan kenan. Na ga miki yawancin shi duk ba mai daji ba ne ba, sai dai watakila akwai wanda shi mai daji ne, shi mai daji kuma ba yawanci mu cika ce mashi cyst ba. In an cire aka kai aka ga cewa daji ne sai a ce mashi shi kuma sankaran ovary.
Kamar shi mai sarƙaƙiya ɗin takan kai ya zama cewa ya shafi batun haihuwa ko rashin haihuwa ga mace?
To ya danganta, idan kamar wanda yake fitar da, na ce maki akwai wanda ake samu yana fitar da sinadarai da suke aiki kan mahaifa, waɗanda shi inda ake nasa ƙwannan ovary yake fitarwa, kamar su estrogen. Kin ga jiki an zubo sinadaran da bai dace ba da sauransu, zai iya kawo matsalar mata ta zubar da jini har ya shafi wajen haihuwarta. Amma na ga miki wannan ba shi ne mai yawa ba, shi ma cikin kalilan ne ake samun irin wannan.
Ana gadon abin nan ne ko kawai haka yake zuwa mace?
Ba gado ba ne ba. In kika lura to kowa tana yin, in dai mace lafiyayya ta kai lokacin fara al'ada za ta fara nasa kwai. So kin ga kowace duk wadda ke nasa kwai za ta iya ta samu cyst, amma na ga miki zai iya ya tafi, sai dai idan mai matsalar ne kuma wancan shi ne ke da wanda ake ce mai wanda muke ce ma complex ɗin ko mai sarƙaƙiya, shi ne zai iya zama wanda har sai an mata aiki an cire da sauransu.
To idan mace ta zo da mai sarƙaƙiyan asibiti, waɗanne matakai kuke ɗauka?
To in ta zo da mai sarƙaƙiya tumbana ko shi na sarƙaƙiya, idan akwai girman da muke duba mu gani, idan girman ya wuce kamar a sentimita 8 zuwa 10 haka, to a wannan girman zai iya ya murɗe ya ja mata ciwon ciki da sauran matsalo. A wannan yanayin za a iya a ce bari a yi mata aiki mai sauƙin ma kenan. Shi ko mara sauƙin wanda mai sarƙaƙiya za a cire shi ne don akwai likitocin da muke ce ma pathologist waɗanda suke duba abu yanayin halitta abu ƙarƙashin madubin likita, su duba su gani shin mai daji ne ko kuma marar daji, sai abin daga baya sai a zo a yi abin da ya kamata.
Bayan an cire shi.
Shin akwai wasu magungunan da ake sha don kawai watakila ko su narke in ba ta kai matsayin a yi tiyatar ba?
A gaskiya ba wani maganin da za a baka a ci wai gashi nan zai narke. In da kan shi zai baje, zai baje. In kuma wanda ba zai baje ba ne, sai dai a yi mashi aiki. In kin ga an baka magani, kila ka zo da ciwon ciki ne ko wani laluran da ya shafe shi, shine sai a baka magani ka samu sauƙi kamin a zo a yi ko aikin za a yi ko abin da ya kamata a yi maka.
Kamar aka yi mace aiki kan kai kamar tsawon wani lokaci ka ta warke?
Ai kin san jiki jiki ne, ya kamata a ce in an maka aiki yau, gobe in Allah kai mu ma fara tashi kana miƙewa, za ka iya tafiya daga wancan gadon zuwa wani. To bai cika ɗaukan wani dogon lokaci a warke ba. Za a ɗan jinya kwana 2 3, a sallami mata ta je ta da warkewa a gida, sannan kuma sai ta ci gaba da ganin likita, tunda wannan abin na ga miki in an cire za a ba shi likitan nan da ke duba, pathologist, sai in ta dawo sai a duba a ga wani iri ne. A'a mai sauƙi ne, a'a ba mai daji ba ne ba, a'a ba menene ba, amma yawancin shi duk ba daji ba ne ba gaskiya.
To likita, ya girman wannan matsalar take a ganin shekarar da kwashe kina aiki a nan asibitin da ke Katsina?
Mata da yawa sukan zo dama yawanci ba gwada wani alamu yake ba, sai kiga mace ta zo ta ce ai na je hoton ciki an ce ina da cyst, hankalinta ya tashi da sauransu. In an gani kuma in sun zo, in mun ga mai sauƙi ne za mu yi masu bayani mu ce a'a wannan simple cyst ne, physiologic cyst ake ce mishi, kamar na al'ada ne an saba ma zai baje, za mu jira, za ki ƙara ɗaukar hoto nan da wata 3 zuwa 6 za ki ga babu komai. Idan kuma ba shi ba ne ba, za mu mata bayani yadda hankalinta zai kwanta, tunda wanda za ta zo ta ce miki ma gashi nan ta gani a hoto ta gani, kin ga baya bata matsala, ba wani abu yake nuna ba, haka nan kawai abin ya zo ga aka gani. Akan zo da hakan, amma da yawanci ba wani abu ba ne ba, in dai ba wancan ba wanda ko ya yi girma da yawa ya murɗe ko kuma mai sarƙaƙƙiyar nan ba.
To duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Sai mun haɗu a mako mai zuwa cikin yardar Allah, inda za mu zo muku da wani maudu'in. Amma kafin sannan za ku iya zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin sake jin shirin na yau da ma na baya. Kada kuma ku manta kuna da damar aiko mana tambayoyinku da suka shafi kiwon lafiyar mata ta shafukanmu na sada zumunta wato BBC Hausa Facebook ko ta shafinmu na X ko kuma ta Instagram. A madadin abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa, ni Habiba Adamu da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To haka yake, a gaishe da Habiba Adamu ta kama ku shirin Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC. To za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa maku. Akwai wato me yasa sojojin Najeriya ke yawan kai hari kan fararen hula bisa kuskure. Sannan kuma akwai tallafin da ake baiwa ƙasashen duniya, ko China za ta maye gurbin Amurka. Akwai kuma ya ake gane ketowar alfijir da faduwar rana. Domin samun ƙarin bayani sai ku je shafin namu na bbchausa.com. To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda Umaima Sani Abdulmumin ta shirya, Ahmed Wakili ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu wuni lafiya.